Shura ƙafar shi ko kuma ya buga fiffiken shi ga ƙasa. Hatta zaharal ma'u, sai ko gashi ɗaya ruwa suna ɓuɓɓugowa, ruwa suna ta ɓuɓɓugowa. Ganin haka sai ta ruga da gudu inda ruwan, ta riƙa kamfatar ruwan, ta riƙa kamfatar ruwan. Wasu malamai suka ce sai ta riƙa ce ma ruwan zam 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 zam, da yaran su cewa ruwa ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, kada ruwa su cika wurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yarhamullahu umma Ismail, Allah dai ya yi uwar Ismaila rahama. Law tarakat zamzama, da a ce ta bar ruwan na Zamzam sun ci gaba da bubbuguwa, bata ce su tsaya ba. A wata ruwayan bata riƙa gamfata su tana ta ɗiba tana gaggawa ba, lakanat ainan ma'ina, to da waɗannan ruwan sun kasance wasu idanu na ruwa waɗanda suke masu gudana. Da wannan gurin an samu wani irin gulbi mai matuƙar girma, wanda yau gulbi mafi tsawo a duniya shine gulbin Nil ko? Sa'an nan takwaran shi wajen yawa shine gulbin Amazon, Amazon River, wanda yake cikin South America. To da ruwan Zamzam sun fi waɗannan yawa ga baki ɗaya. So wannan shine asalin wannan rijiyar ta Zamzam, ruwa masu albarka kuma a bagire mai albarka, inda nan ne aka gina ɗakin Ka'aba, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu mafi albarkar ruwa, mafi alkhairin ruwa a doron ƙasa su ne ruwan Zamzam. Babu ruwa masu albarka, babu ruwa masu alkhairi kamar ruwan Zamzam, kamar yadda hadisi yake cikin Sahihul Jami, hadisi na 3302. Ruwa ne masu albarka waɗanda dukkanin wata buƙata da kake da, idan dai ka samu ruwan na ƙwarai ka sha, wallahi Allah zai biya maka wannan buƙatar. Matsalan shine samun ruwan na ƙwarai. Wanda ya je Makka zai gansu ga suna available ko? Amma kuma idan ka dawo cikin wasu birane za ka ga suna da wahalar samu matuƙa, saboda hukumar ta Makka ta bar barin ba da damar a riƙa sayar da ruwan Zamzam cikin ko'ina na duniya, saboda ana samun mayaudara suna amfani da wata dama suna sayar da ruwan. Sannan ana samun ruwa waɗanda suke gurɓatacci, mutane su sha su kamu da wata rashin lafiya, a riƙa cewa ruwan Zamzam ko? Amma ya zo a Sahihu Muslim, hadisi na 2473, daga Abu Zarrin Al-Ghifari, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Lokacin da ya shigo garin Makka ya bayyanar da musulunci shi, aka far mishi da duka, aka yi jina-jina da shi, ya tashi ya gudu. Ba don da Al-Abbas ba ma da an kashe shi. Don haka aka shiga neman shi, sai koma gindin Ka'aba, cikin ƙyallen Ka'aba yana ɓoyo. Ya kwashe kwanakin wata ɗaya bai sa wani abinci cikin bakin shi ba. Wallahi ruwan Zamzam yake sha da ya ji yunwa. Da ya kammala shan ruwan Zamzam kuma sai ya koma bagiran shi ya ɓoye. Ran da ya cika wata ɗaya sai kama tunanin, o yanzu gashi wata ɗaya ban ci abinci ba, amma kam tabbas zan yi rama wadda ban taɓa irinta ba. Idan na koma gida, mutanen gida ma ba za su iya gane ni ba saboda mummunan rama. Sai fito daga maɓoyar shi daidai sa'a wadda ya ga babu mutane kusa ga Ka'aba, ga haske na rana yana bugo shi. Ko da ya duba sai ga maimakon ya ga rama, wallahi ƙiba ya gani. Ya ce da ya duba ma fatar cikin shi, sai ga saboda ƙiba har ta kwanta, ya yi ƙiba, ya yi lukui-lukui. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa ruwan Zamzam abinci ne ko ga yunwa, kuma maganin ƙishirwa ne. Wanda wasu malamai suka fassara falyabudu rabba hazal bait Allazi at'amahum min ju', cewa falyabudu, mutanen Makka, don haka su bauta ma rabba hazal bait, ubangijin wannan ɗakin, allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa. Menene ciyarsuwa daga yunwa? Wasu malamai suka ce ya ba su ruwan Zamzam waɗanda abinci ne ga mai jin yunwa. Wanda wannan rijiya ɗaya ce, duka zurfinta mita 30 ne. Sa'annan ruwanta ba su shafi har ga baki ba. Akwai sama ga mita 13 waɗanda ba ruwa, amma kuma ruwan sun bambanta da duk wasu ruwa da suke bisa doron ƙasa. Malaman kimiyya na zamani sun yi aune-aune game da ruwan lokacin da wani shago a London suka sayar da wasu ruwa na Zamzam, wasu suka sha suka samu aibi. Don haka sai suka fara bugawa ga jaridunsu cewa ruwan Zamzam guba ne, mutane su nisance su. Shahi daban-daban na jarida aka riƙa bugo baƙaƙen maganganu game da ruwan Zamzam. Dama suna tsananin hasada waɗannan ruwan. Ina ma a ce irin waɗannan ruwan London suke, ko America suke, ko ta ƙasa ta Turawa. Da kaga yadda ake sa su cikin kwalabe ana kai asibitoci ana basuwa a matsayin magani. Kama kuma Allah shi yana aikata abin da ya so ko a inda ya so. Sai zan ba gurinsu Allah ya kawo ruwan Zamzam ba, sai ya kawo su a garin Makka. Don haka suna tsananin ƙiyayya. Ga su yanzu gabaki ɗaya suna bisa ga aƙida ta Yahudu. Don haka za su shigo cikin ashaddun nasi adawatan lillazina amanu. Suka riƙa buga cewa cancer risk of fake holy water. Shafi wata jarida za su tattauna cancer risk of fake holy water. Ruwan Zamzam sai musu suna fake holy water. Mu kalla mu gani. Kuma sannan cancer risk, suka riƙa tattauna ga yadda ruwan Zamzam ke kawo kansa, ga yadda ruwan Zamzam ke kawo kansa. Haka ma shafufa na jaridu daban-daban sun buga irin wannan. Aka yi ta yaɗa ma duniya cewa ruwan Zamzam they are fake holy water, fake holy water, fake holy water. Aka yi amfani da wani munafukin dokta ɗan ƙasar Egypt, ya zo ya ce ya yi aune-aune, ya gane cewa ruwan Zamzam suna kawo kansa, kuma ruwan Zamzam suna kawo matsala kaza, suna kawo matsala kaza, suna kawo matsala kaza. Jaridu ko suka ɗauki aiki na yaɗa waɗannan maganganun, gashi baki daga Balarabe wanda yake musulmi yana faɗin ga irin aibin da ke ga ruwan Zamzam, ga irin aibin da ke ga ruwan Zamzam, from the host mouth. Bisa ga wannan, hukumar Saudiya ta ji cewa akwai wani ƙalubale a kanta. Aka nemo doktoci daga United Kingdom waɗanda ba musulmi ba su zo su yi bincike game da ruwan Zamzam. Don haka suka zo garin yin binciken. Wajen yin wannan binciken, aka haɗa su da wani mutum ɗaya a garin Makka wanda yake musulmi ne, ya je ya guiding ɗinsu kuma ya ba su duk abin da suke nema. Don haka suka ce suna so su ji har zuwa ga rijiyar ta Zamzam su ga yadda ruwan suke. Suka tashi suka je har inda rijiyar ta Zamzam take, mita 21 tsakaninsu da ɗakin Ka'aba.
Suka ce a buɗe ruwa, a buɗe. Aka buɗe. Suka ce gudansu ya shiga cikin rijiyar. Kaga za su yi bincike ne ga chemical composition na ruwan, su gane in suna kawo kansa, in kuma suna da wani amfani ko suna da wata cuta. To amma dama hassada ta cika cikinsu, sai suka fara bincike, shin wai wani pipe ne aka sa ƙarƙashin ƙasa wanda ke zuwa da ruwan? Kun ga ba aikin da suka zo yi ba. Wani ya shiga, suka ce ya je ya ta bincike, ya yi ta lalabe, ya yi ta lalabe, ya yi tsaye cikin ruwan, ruwan ba su ma haɗe shi ba. Ya sa ƙafa ya lalaba nan, sai ce yana jin ruwa na ɓuɓɓuguwa ta ko'ina. Sai aka sa wani injimi wanda ke janye ruwa. Ya ce wallahi injimin idan ya janye galam guda, sai galam guda su ɓuɓɓugo. Ya janye galam, galam ya ɓuɓɓugo. Aka yi jan ruwan nan, aka yi jan ruwa har aka gaji, ruwa ba su rage yawa ba. Duk abin da aka ɗiba nan take Allah zai maye shi. Daga ƙarshe dai suka tabbatar da cewa ruwan ba wani pipe ne aka sa ana fake holy water ba, ɓuɓɓugowa ne suke wannan gurin. Sannan ga irin wannan gurin, yadda duwar watsun Makka suke da sauransu, irin dutsen da yake wannan gurin, dutse ne wanda ba a saba ganin ruwa na ɓuɓɓugowa nan wurin ba. Ko da an samu rijiya, ba za ta daɗe ba za ta ƙafe. To bisa ga wannan suka fito, suka yi Jidda inda shugabansu ne yake zaune. Suka faɗa mishi, wallahi abin mamaki ga yadda rijiyar take. Ya ce wallahi bai yadda ba, waɗannan ruwan wani pipe ne aka janyo daga gulbin Maliya, daga Red Sea, aka haɗa da wannan rijiyar. Aka ce to ai ranka ya daɗe, bai yiwuwa a ce haka, saboda ruwan Maliya ga yadda suke, ruwan da ke cikin wannan rijiyar ga yadda suke, ba iri ɗaya ba ne. Ya ce shi dai bai yadda ba. Ya za a yi rijiya ta ɗauki waɗannan shekarun tana bayar da irin waɗannan ruwan? Don haka shi bai gamsu ba sam. So ana cikin irin wannan yanayin aka ba shi sample-sample na ruwan na Zamzam. Aka yi aune-aune, cikin aune-aunen da aka yi sai aka gano cewa ruwan Zamzam suna ƙara energy, suna boosting na energy na cells. Wanda wannan yana ba da daman mutum ya sha ruwan Zamzam ya iya rayuwa yana samun energy ba tare da ya ci wani abinci ba. Sa'annan gubar da ake cewa ta arsenic, wani element ne da ake kira arsenic, wanda yake da symbol As, suka ce babu matsala ta wannan gubar. Dukkanin wata dai ƙarya wadda ake jingina ga ruwan Zamzam, aka gano babu ta. Wanda wannan ya tayar musu da hankali matuƙa. Ganin haka, German Institute of Earth Science suka ɗauki wani bincike game da ruwan Zamzam. Germany na kashe billions of dollars wajen tace ruwa, suna ganin ruwansu sun fi na kowa tsafta da amfani duniya. Amma da suka ɗauka suka yi bincike, sai suka gano ruwansu ma in an kwatanta da ruwan Zamzam, ruwansu ma poison ne. Ruwan Zamzam su ne ruwa. Haka ma sai ga bincike ya tabbatar da cewa ashe ruwan Zamzam akwai ambatonsu ma har a cikin Bible. Ba cikin Musulunci kawai ba ne, akwai ambatonsu har a cikin Bible. Book of Psalm chapter 84 verses 5 to 6. Sannan akwai shi Book of Genesis chapter 21 verse 17 to 21. Kuma cikin Bible ɗin ana faɗin albarka da irin girma da matsayin da ke ga waɗannan ruwan na Zamzam.
Wani likita ɗan Germany shi ma wanda ake kira Dr. Not Pfeiffer, da ya bincike ya gano cewa mutum zai iya shan ruwan Zamzam iya lokacin da yake iya son ya rayu ba tare da ya ci abinci ba, kuma lafiya lau ya rayu. Kuma duk duniya babu ruwan da ke da wannan darajar kamar in ba ruwan Zamzam ba. A shekara ta 2007, 2006 zuwa 2007, akwai wani saurayi ɗan ƙasar Bosnia, ɗan shekara 32, ana kira ne Nihad. Asibitoci a ƙasarsa sun yi bincike sun gano yana ɗauke da matsala ta ciwon kansa, kuma har yana da tumor, kuma tumor ɗin nan ga antashi liver. Sannan ciwon a kullum aka wayi gari ƙara ci gaba yake, ƙara bunƙasa yake yi. Likitocin sun iya ƙoƙarin shi. Finally suka ce gaskiya na da wahala ya warke. Abin da ɗaya zai iya sa ya warke shine je a yi mishi liver transplanting. Idan an yi liver transplantation zai iya rayuwa, kuma wannan ba a yin shi a ƙasar shi ta Bosnia. Dole sai ya tafi birnin Maribor wanda yake cikin Slovenia ko? Wanda yake cikin Slovenia ko kuma ya je ƙasar Switzerland. Idan ya je Switzerland zai iya samun wannan. Amma in ba haka ba, to mutuwa gare shi tabbas ce. Wannan ya faru ne a ƙarshen shekara ta 2006. To ya zai ya haɗa wa'yannan kuɗaɗen, maƙudan kuɗaɗe? Bai da hali. Sannan ko yana da hali, wane ne zai ba da tashi liver? Domin duk wanda ya ba da anta tai, anta ɗaya ce ke ga ɗan adam ko? Idan ya ba da tashi anta to shi ya mutu. To wanne ne zai ce na yadda in mutu in ba da anta ta, idan na baka anta ta sai a sa maka kai ka rayu ni in mutu? Kun ga is something impossible. Don haka dai ya yarda da cewa yanzu mutuwa ta zo mishi. Sai ce to bari ya ji ya yi umura ta kasance cikin ƙarshen ayyukan da ya aikata a rayuwar shi. Don haka ya je garin Makka a shekara ta 2007. Ya gamu da wani malami, gashi jikin shi duk ya heƙe, ƙafafuwan shi sun kukkumbure, alama ta cewa dai yana da matsala ga anta. Ya riga ya ɗebe rai ga ci gaba da rayuwar duniya. Sai malami ya ce ga alama kai kana da ciwo. Ya ce mishi wallahi ka ji ciwo na, ina fama da ciwon anta ne, kansa ta anta. Sannan kuma an ce sai an yi transplantation na anta. To wanne ne zan samu ya ce shi a ɗebe anta ta a bani shi ya mutu ni in rayu? Sannan sai na tafi Maribor a Slovenia ko kuma Switzerland, kuma ga maƙudan kuɗin da ake kashewa wajen yin wannan aikin ko ban da su. Sai ce to taho ina da magani. Ya ce ka daina cin abinci, ka riƙa shan ruwan Zamzam. Ya kwana 6 bai ci komi ba, ruwan Zamzam yake sha. Dama ruwan Zamzam suna ƙara energy na cells. Don haka ya zauna kwana 6 yana shan ruwan Zamzam. Sai ga ƙafafuwan kumburin yana ragewa. Wasu matsaloli da yake ji cikin jikin shi duk ya daina jin su. Ya ce sai ya komo gida a cikin irin wannan yanayin, sai ya koma asibiti. Dama ya saba duk kusan kwanaki 15 sai ya je asibiti.
Ko da je suka yi test suka diba, wannan tumor, wannan ƙarin da ya fito mishi ga zuci, ga anta, ga liver, ya ɓace, babu shi. Kuma ya samu lafiya. Don haka likitocin sai suka riƙe baki suna mamaki. So idan za ka samu ruwan Zamzam na gaske ka yi amfani da su, babu shakka akwai waraka, akwai magani a cikinsu. Annabi ya karantar da haka. To sai dai ruwan idan an ɗauko su an tafo da su, akan lalatar da su. A ɗibi galam ɗaya na ruwan Zamzam a gama shi da galam 1000 na ruwa waɗanda ba na Zamzam ba, a motsi a sa cikin 'yan ƙoƙuna ana sayan ma mutane ko? Wanda shi ne aka haɗa kai aka yi a UK, Ingila, aka ce ai akwai arsenic cikin ruwan Zamzam, wanda wannan element, wannan arsenic ɗin yana janyo rashin lafiya ta kansa, menene da sauransu. Don a ɓata sunan musulunci, a ɓata waɗannan ruwan. Kuma ana ƙoƙari a yi banning na sayar da ruwan gaba ɗaya. US suna da doka ta sayar ta ruwa, ba kowanne ruwa ake shigowa da su US ba, ba su yadda da a shigo da ruwan gora ba ma na wata ƙasa, amma kuma sun yadda da a shigo da ruwan Zamzam. Da akwai sharri cikinsu da ba za su bari ba. Don shi na Ibn Hajarin shi da yake da buƙatar ilimi lokacin, ana cewa Imamu Zahabi ya fi kowa ilimi a duniya, shi tauraruwar shi ke bugawa. Don haka Ibn Hajarin da ya tashi sai ya garin Makka, bai tsaya garinsu ya ce bari ya sha ruwan Zamzam garinsu ba, domin babu tabbacin cewa ruwan na ƙwarai ne, ba tabbaci. Ya je sai da kai rijiyar Zamzam, sa'an na ya ɗibi ruwa ya ce, "Allahumma allimni kama allamta Zahabi." Ya Allah, ka bani ilimi kamar yadda ka ba Zahabi ilimi. Sa'an na ya ɗauki ruwan ya kwankwaɗa. Kuma ana son mutum ya sha ya cika ciki ne sosai. Bayan ya aikata haka, abin mamaki, ya dawo gida. Wallahi cikin wata ɗaya ya gama kutubu sitta gaban malamin shi. Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmizi, Nasa'i da kuma Ibn Majah. Kuma karatu na wasa ka wa aiko ka, ba karatu na zurari ba. Kuma yadda za ka gane Ibn Hajarin ya san kutubu sitta, ɗauka littafin shi na Fathul Bari ka duba. Ya ishe kai kasance ma misali. Don haka idan aka samu ruwan Zamzam na ƙwarai aka yi amfani da su, wallahi za a samu abin da ake buƙata. Wani takadari shi an ce ruwan Zamzam maganin komi ne, sai ce to sai ya gwada. Da je bakin ɗakin Ka'aba, dama rijiyar Zamzam mita 21 ne tsakaninta da ɗakin Ka'aba ko? Kuma ruwanta suna ma gangaruwa ne ta ƙarƙashin Ka'aba. Sai kawai ya ɗibi ruwan, ya ce, "Ya Allah," yana tsananin jin fitsari, "ya Allah ka sa ka in yi fitsari." Ya kwankwaɗa. Gashi yana jin fitsari amma bai iya shi. Ya yi kwanaki haka. Aka je asibiti sai an yi operation, sai an yi mi. Wai shi izgili ne yake so ya yi. Gashi fitsari na batun ya fito mishi, ya kucce mishi. Ya sha ruwan Zamzam, ya Allah ka hana min yin wannan fitsarin, kuma Allah ya hana mishi. To yanzu haka ruwan na Zamzam an ɗibe su an sa su laboratory, an yi duk wani awo da ake yi na duniya. Duk wani awo da ake yi na duniya an yi wannan awon da ruwan Zamzam an gama. An tabbatar da ruwa ne masu lafiya, ruwa ne masu amfani, ruwa ne masu duk abin da ake buƙata ga ruwa. To sai dai Yahudawa hasada su ba za ta bari ba. Wallahi da suke da su, da an sa su cikin kwalabe ana sayar da su cikin pharmacist, cikin chemist chemist. Sai a baka ya ƙaramar kwalba a ce 10,000 take, saboda suna da healing power. Wannan dokta ɗan Germany ai sai da ya ɗauke har hoton cell wanda ya ɗauka da microscope. Ga cells inda aka zuba ruwan Germany, ga cell inda aka zuba ma ruwan Zamzam. Energy level na cell inda aka zuba ma ruwan Germany waɗanda ake ganin sun fi na ko'ina duniya kyawu, sai ga energy level ɗin ya yi dropping.
Maimakon su yi boosting nashi, ya yi dropping, kuma dropping sosai. Wanda aka sa ruwan Zamzam sai ga energy level ɗin ya zama very high. Ya ce kamar cell ɗin ma in za a fassara maka, in sun ga ruwan Zamzam cell ɗin jikinka kamar su kucci, kamar kare ne ya ga nama, kamar su kucci haka cell ɗin jikinka ke ji, ina ma dai a ba su waɗannan ruwan na Zamzam saboda irin albarka da amfanin da ke ciki. Ya zo kuma aka yi fira da shi gidan talabishin, aka ɗauka duniya tana gani, ga audience jama'a sun taru, yana presenting wannan abin. Amma kuma sai aka kama baki aka yi shiru. Domin me? Domin abu ne wanda ba a so. Idan aka yadda da albarkar da ke cikin ruwan Zamzam, dole ne a yadda da addinin Musulunci ko? Kuma addinin na Musulunci shine babban maƙiyi. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka zuwa gobe insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka kwana. Za mu ji bayanan Annabi game da ruwan Zamzam, kuma za mu ji mutanen da suka yi amfani da ruwan Zamzam da irin result ɗin da suka samu, wanda wannan zai ba mu insight na abin da ake kira ruwan Zamzam da kuma irin muhimmancin da ke gare su. Idan ya kai cu da yawan ruwan da ake amfani da sunan wallahi ba na Zamzam ba ne, saboda hukuma ta Saudiya kusan ma ta hana sayar da ruwan Zamzam kwata-kwata. In ka je kan za a baka ruwan kyauta, rijiya ɗaya ce, amma kullum safe ana ɗiba tanka sama da tanka 40 na ruwan wannan rijiyar. In lokacin aikin hajji ne ma ana iya ɗiba tanka ba za ta kasa tanka 100 ta ruwa ba, kuma cikin rijiya ɗaya. Rijiyar da idan ka shiga kai tsaye cikinta, ruwan ba za su nutsar da kai ba. Ɗiba ake dare da rana. Machines ɗin da suke jan ruwan, akwai yawan ruwan da suke ja per second, yawan liters ɗin da suke ja na ruwa per second, kuma haka ake 24 hours. Amma kuma rijiyar tana nan. In ka ɗebe galam ɗaya cikinta, kana cire su, kana ganin an replacing nasu, kamar yadda Yahudawa ke ba da labari, waɗanda aka turo su yi bincike game da ruwan na Zamzam. Suka gama kuma a je a yi publishing ko ina, kuma sai aka dukunkuna abin ba a su. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Da yadda Allah a nan za mu tuƙi karatunmu na yau. Sai zuwa gobe, in Allah mai kowa mai komi ya kai mu, za mu ɗora daga inda muka kwana yau. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki abin da muka faɗi daidai ya ba mu ikon aiki da shi. Wanda muka faɗi bisa ga kuskure kuma ya gafarta muna, ya kuma gadar da mu gyara ne ya ko ba mu ikon gyarawa. Wannan mummunan hatsabibin ciwo wanda ya game duniya, wanda ya addabi duniya, wanda ya hana muna tafsirai, ya hana muna sallar jam'i a jihohi daban-daban da kuma yankuka daban-daban na duniya, wanda ya kawo matsaloli da dama cikin rayuwar ɗan adam. Muna roƙon Allah ya muna maganin shi. Allah ya sa katanga ta tsari tsakaninmu da shi. Allah ya muna shinge tsakaninmu da shi. Waɗanda suka kamu da wannan ciwon, Allah ya ba su lafiya. Haka ma waɗanda suke fama da wasu cirututa, ina roƙo Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba su lafiya. Muna cikin yanayi wanda ake yawan mace-mace. Allah maɗaukin sarki, waɗanda kan nufata da su mutu cikin wannan yanayin, Allah ka gafarta musu. Allah ka gafarta musu. Waɗanda kuma kan nufi cikinmu da cewa za su tsallake wannan lokacin, ya Allah ka rayar da mu rayuwa ta musulunci.